Taskar Makaranci.
Assalamu alaikum masoya masu sauraro. Barkanmu da dawowa. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tawa mai albarka, wato Taskar Makaranci, don Allah ku taimaka ku danna mini subscribe haɗi da ƙararrawar sauti. Ta haka ne za ku samu sababbin littattafai na da zarar na ɗora.
Kiran sallan farko Samha ta buɗe idanuwanta. Umma ta sabar mata da tashin asuba tun bata wuce 'yar shekara 10 ba. A yanda Sahabi ya kwanta, a haka ta gan shi, kamar mai tsoron farkawar shi. Ta lallaɓa ta buɗe ƙofa domin sakayo ta yayi kawai a daren jiya. Ta fito ɗan ƙaramin tsakar gidan nata da ke zagaye da langa-langa. A sumunce yake tas. A sumunce yake tas, bangon shi kuma ya sha shafen farar ƙasa. Sai da aka kai rana ruwa tukunna kafin Inna ta yarda a yi shi. Kallon saƙon ta yi wa tsakar gidan. Ta hango can kusa da ƙofar banɗakin an ajiye an jere mata butocinta. Kamar mai tsoron tafiya ta ƙarasa wajen. Buta ɗaya mai ruwa a ciki. Kanta tsaye ta shiga banɗaki don ta kama ruwa. Alwala ta tsuguna nan bakin bayin ta ɗaura. Ɗagowarta ke da wuya ta ido huɗu da mutum laɓe bayan langa-langa da aka sakayo sashin da shi. Ido ta tsira a wajen tana so ta tabbatar mutum ne ko kuma duhun garin ne ke mata siffar mutum. Da dai ta tabbatar da mutum ne, bata tsaya wata wata ba. Ta rarumi hijabin da ta cire lokacin da ta fara alwala, sannan ta kwasa da gudu ta hanyar ɗakinta. Gudunta ne ya farkar da Sahabi. Bacci fal a idanuwan shi. Mahaukaciyar ina ce ke? Za ki shigo wa mutane da gudu cikin dare. Ya haɗa girar sama da ta ƙasa, idon shi a kan taron shi ɓace kamar ba amaryar da aka kawo mishi daren jiya ba. Galala Sama ta tsaya tana kallon Sahabi cikin mamaki fal ranta. Tsawar da ya buga mata ne ya dawo da ita hayyacinta. Cikin rawar murya da tsoron shi da ya fara kama ta, ta fara magana idanunta na kawo ruwa. Tsorata ne shi ya saka na shigo da gudu. Ta ƙarasa maganar hawayenta na ƙara saukowa a kan kumatunta. Miye zai tsorata ki banda wawancinki? Duk mutanen da ke cikin gidan nan a rasa wanda za a tsorata sai ke? Ya buga tsaki yana gyara kwanciyar shi, ya bar ta a tsaye cike da mamaki fal da al'ajabi. Da ƙyar ta iya buɗe bakinta ta yi mishi magana. Sahibi, Sahibi. Sai da ta kira sunan shi sau biyu sannan ya iya juyowa ya kalle ta. Kafin ta yi magana ya riga ta. Ba na son gulma. In za ki iya kirana da sunan da aka yanka min ki kira ni. Ba na son iya yin banza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don Allah me nai maka ne? Daga kawo ni gidanka gaba ɗaya ka sauya min kamar ba soyayya ce ta haɗa ni da kai ba. Tsugunnawa ta yi daga tsayen da take daidai saitin ƙafafuwan shi. Don girman Allah in na yi maka wani abin ka faɗa min. Gaba ɗaya wani Sahabin nake kallo ba kai ba. Kai wa Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam in wasa kake min ka daina. Zuciyata ba za ta iya ɗaukan wannan horon daga gare ka ba. Auren soyayya muka yi ba auren ƙiyayya ba. Hankaɗe ta yi da ƙafar shi, sai da ta yi zaman 'yan bori daga tsayen da take. Sahabi, ni ka ture? An ture ki ɗin. Nan gaba ma in kika ci gaba da takura min, hannu zan sa miki wallahi. Ya buga tsaki ya fito daga ɗaya ɗakin ya koma ɗakin kujeru ya yi kwanciyar shi akan kujera. Yana fita ta haɗe kanta da gwiwa ta fashe da kuka. Kuka take tun daga ƙasan zuciyarta, kukan baƙin ciki, kukan rashin madafar dafawa. Sai da ta ji an sallame sallah a masallaci sannan ta lallashi kanta ta tada kabbarar sallah. Ta jima a sujadar tana ta roƙon Ubangiji akan ya bata sassauci rayuwar da take ciki yanzu. Tana nan zaune a kun sallar har hantsi ya zo ya tadda ta. Tunane-tunane kala-kala ba wanda bai zo mata ba. Har tambaya take ma kanta da kanta. Oh ni Samha, ni kalar tawa jarrabawar kenan. Amarya da ake ɗokinta amma ban da ni. Ya Ubangiji ka bani ikon cin wannan jarrabawar da na shiga. Har lokacin hawaye bai daina zuba a kan idanuwanta ba. Zuciyarta na mata wani nauyi kamar an ɗora mata gungume. Kafin ki ce me yara sun cika sashinta. Kin san amarya da farin jini. Ga yunwar da ta kwana da ita banda ƙwaƙularta babu abin da take yi. Sahabi tun da yara suka cika sashin baccin shi ya gudu. Yana tsaki yana ƙorafi haka ya bar gidan. Bai yi tunanin 'yar mutane da aka kawo jiya jiya ba, ko ta ci abinci ko bata ci ba, oho. Haka ya sa kan shi yayi gaba ya bar gidan, daga shi sai gajeren wando da rigar shaddar da ya kwana. Da ƙyar Sama ta lallaɓa ta gyara ɗakinta.
Sannan ta rufe shi ta koma ɗaya ɗakin shi ma ta gyara shi wanda yake matsayin falo. Yara sun mata kaca-kaca da shi, kamar ta fasa ihu, ga yunwa ga aiki. Da ƙyar ta sami yaran suka taya ta, shi ma ta kullo shi. Ta yi musu shimfiɗa a tsakar gida suka zauna gaba ɗaya. Wajen 12 na rana, yunwa ta gama galabaitar da ita. Ta tuno tun jiya aka haɗo mata cincin da su nakiya. Kamar wacce aka yi wa allura ta tashi. Ɗan madaidaicin kicin ɗinta da aka zagaye shi da langa-langa ta buɗe ta shiga. Ta bubbuɗe bokatan da aka naɗe su da farar leda. Jikinta har rawa yake, ta samu filet ta ɗebo komai sannan ta fito ta rufe ƙofar. Tunda ta zauna yaran suka zuba mata idanuwa, wasu duk majina a hancinsu, wasu kuma miyau ɗin bacci ga majinar su ma, wasu kuma kwantsar bacci irin koriyar nan duk ta gama bushewa a fuskar su. Samha akwai ƙyanƙyami, gaba ɗaya cikinta ya fara hautsinawa. Ta kalli wanda ya fi kowa ƙazantar a cikinsu. Yaro ne bai wuce ɗan shekara 3 ba, ga fuska gaja-gaja, ga zarnin fitsari. Kai, ya sunanka? Bai ba ta amsa ba, sai ɗaya daga cikin yaran ya ce, sunan shi Sani. Baya magana ai. Wani gida yake? Ta ƙara jefa mishi tambaya. A nan gidan yake, ɗan Sadiya ne ƙanwar Sahabi. Mu kuma da wancan da waɗancan 'yan can gidan ne kusa da Beɗi. Sama ta gama kallon su gaba ɗaya ɗaya bayan ɗaya, sannan ta raba musu nakiyar da ta ɗebo. Maza ku je gida a yi muku wanka sai ku dawo. Da gudu suka tafi suka bar ta. Da sauri ta koma ta ƙaro ta zauna ta cika cikinta da kayan fulawan, sannan ta kora da ruwa ta yi hamdala. Gaba ɗaya jikinta ya mutu. Tunani take ina za ta samu ruwa ta ɗan watsa ko ta ji daɗin jikin nata. Ta manta sam bata tambayi yaran da suka tafi ba ina ake ɗiban ruwa, ko da kanta sai ta je ta ɗebo. Yinin ranar bata sake sanya Sahabi a idanuwanta ba. Yaran da suke shigowa wajen ta samu ɗaya daga cikinsu. Ya cika mata robar ruwanta da yake akwai rijiya a cikin gidan. Ta yi wanka. Tun tana sa ran za a kawo mata abincin rana har yamma ta yi lis. Haƙura ta yi da jiran ta ƙara cin cincin ɗin ta sha ruwa. Daga can gidansa an hana kowa ya zo gidan saboda masifar Inna. Ta ɓangaren Inna kuwa ta sallami kowa na nesa da na kusa. Tunda an gama biki a cewarta ba za ta ci gaba da ciyar da ƙartan banza ba, kowa ya kama gaban shi. Kafin la'asar gidan ya rage daga ita sai iyalanta. Sai kuma Sadiya da ke zaune da bata san matsayinta ba. Har yanzu ba su samu zarafin zama a karanta musu abin da ke cikin takardar wanda mijinta ya bata ba. Wallahi momi sai na fita. Banda munafurci har uwar shi fa na kira akan ta yi mishi magana. Dan kawai bata ƙaunata za ta sanya shi ya hana ni fita. Ta inda Sakna ta shiga ba ta nan take fita ba. Momi ta yi shiru tana sauraron ɗiyar tata. Momi, kin yi shiru baki ce komai ba. Ina jin ki Sakna, na rasa me zan ce miki wallahi. Ban taɓa tunanin Salim zai iya saka miki dokar fita ba. To akan dalilin shi na miye? Rabu da shi kawai, tunda dai bai ce a bakin aurenki ba, kawai ki fita kayanki, ki shirya ki tafiyarki. Ai Fina ba a bar yaddawa ba ce, ki tabbatar da kin dawo gidan kafin shi Salim ɗin ya dawo. Kina ji na Sakna? Ina ji momi. Maganar kadar da malam ya ce a samu, Hajiya Batula ta samo mana masu kiwon su, kuma an dace an samu wadda malam ɗin ya ce. Yanzu abin da nake so da ke, in lokacin da ya ba mu ya cika, da kaina zan je na karɓo na dafa muku, in ya so sai na yi inviting ɗinku dinner. Zai ci hankali kwance ba tare da zargin wani abun ba. Ko ya kika gani? Ni wallahi momi ban shirya ɗaukan wani ciki ba. Duka duka nawa nake, kawai dai don kun takura min ne wallahi. Sakna bana son shirme. Ina mun gama wannan maganar da jimawa. To wallahi kina ji kina gani za a yi miki tsakiyar da babu ruwa na faɗa miki. Banda shashanci an gaya miki uwar shi da ƴan uwan shi ƙaunar ki suke yi? In yau Salim ya faɗi ya mutu, baki ajiye ko ɗa ɗaya ba a gidan nan. Kina gani za a tattare duk abin da ya mallaka a bar musu. A ba su uban dukiyar da ya tara babu magaji sai dai su ƙara akan abin da suke da shi. Kin ga kin yi biyu babu. Momi wallahi ba za ki gane ba. Taurin kai ke gare su kawai. Dalla rufe min baki. Momi bata bari ta ƙarasa maganar ba, ta katse ta cikin kufula da takaici. Kin manta abin da na gaya miki kwanaki kenan. Bari in ƙara jaddada miki yanzu. Kina ji? Eh momi. Baki ta zumbure mata. In dai kuka ci kazar, malam ya tabbatar mana da akwai rabo, kuma rabon ɗa namiji.
Da zarar mun gane kin ɗauki ciki, to lokacin plan ɗinmu zai koma kan Salim. Za mu ɓatar da shi daga duniya ga baki ɗayanta. Kin ga shi kenan yaron ki ya mallaki dukiyar shi gaba ɗaya. Munafukar uwar shi kuma sai ta cire rai a kai. Ita ma in za ta ba mu matsala kawar da ita za mu yi wahalalliya. Ba za ta ba mu wahala ba. Ke dai ki daure kawai ki ɗauki cikin kuma ki haife shi. Gaba ɗaya kai da kaya kin ga ya dawo mallakar wuya. Yes, thank my mom. Sakana ta buga tsalle kamar wacce ke gaban momin nata. Wallahi mom, shawarar nan ta yi. Ba wani plan B, shi yasa nake ƙara son ki momi na. Murmushi da zallar mugunta ne akan fuskar momi. Burinta kawai ita a san da ita a ƙasa gabaki ɗaya. A san da zamanta. Kuma a irga ta a cikin manya-manyan mutanen da suke da kuɗi suke ji da kansu a faɗin ƙasar nan. Babban burinta kenan. Wa iyazu billah. In dai kin yarda da shawarar to ki bi abin da na ce. Ki kwantar da kanki, idan da hali ma ki kira shi ki bashi haƙuri. Ki nuna mishi kin yi kuskure, ya yafe miki kuma ba za ki ƙara tsallake umarninsa ba. Tun safe nake kiran shi ya ƙi picking momi. Amma zan sake trying anjima. Yauwa Sakna. Momi, duk abin da kuka yi ki sanar min, zan ajiye waya yanzu. Sai kin ji ni to. Suka ajiye waya murna fal a cikin zukatansu kamar an gaya musu burinsu ya gama cika. Suna gama waya da Sakna, Momi ta kira Hajiya Batula. Ta zayyane mata tas yanda suka yi da Sakna. Momi ba ta iya ɓoye wa Hajiya Batula komi. Ko duhu ta shiga, to tabbas ita ce take fitar da ita. Hajiya Batula ta fi Momi sanin yadda rayuwa take. Ta ɓangaren ilimi, sai in ce Momi ko aji bata taɓa zama ba. Shige-shigenta da rawan kanta Allah ya haɗa ta da baban Sakna. A cewarta ba shi ta so aura ba. Shi yasa ta koma hagu har ta yadda ta auri baban Sakna kar ta yi biyu babu.
Rikitaccen al'amari ne da ya girgiza duniya, wai shin wani irin al'amari ne wannan? Ya auri mata ɗai-ɗai har guda tara, duk wacce ya tare da ita ba ta wuce sati ɗaya take mutuwa. Wai shin menene sanadi? Ya al'amarin yake?
An yi iya bincike don gano matsalar, amma ina. Mummunan
Mummunan zato.
Mu haɗu da ku a wannan ƙayataccen littafin don jin wainar da ake toyawa. Ya samu ingantaccen rubutu daga shahararriya kuma fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Halima Abdullahi Kemashi.
Littafin Hausa.
Kai,
ya haɗu sosai.
Maza ku garzaya kan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan ƙayataccen littafi.
Mummunan zato.
Ga wani sabo nan mai taken So da Shakuwa. Littafi ne mai ban al'ajabi da ban tausayi da ban mamaki. Ya zo da sabon lissafi mai ɗauke tunanin mai saurare. So da Shaƙuwa littafi ne da ya gina akan soyayya. Ta kasance a wani yanayi na larura mai tsanani wanda hakan ya hana ta iya soyayya da kowa. Me yake damunta? Ya za a shawo lamarin? Mutum ɗaya ne kaɗai aljanunta suka yarda ta yi soyayya da shi, amma ba su yarda ta yi soyayya da kowa ba. Duk wanda ya kusanci soyayya da ita yakan rasa ransa. Mutum ɗaya ne ya nasara. Shin wane ne? Me ya zo da shi? Yaya soyayyar tasa take? So da Shaƙuwa. Mu haɗu da mu da ku a wannan littafi mai ƙayatarwa, wato So da Shaƙuwa. Littafi ne da ya sami gini mai ƙarfi daga shahararriyar marubuciyar nan taku, Mrs. Suleiman Zainab Falalu. Kar ku bari a baku labarin wannan littafin. Daga Taskar Makaranci. So da sha da sha da sha.